أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا الكريم. To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum
salam. Kamar da gani a wannan rana, ga mu mun zo wannan babbar headquarter ta Izala ta ƙasa ta duniya gabaki ɗaya. Na farko mun zo wannan guri ne domin mu yi wa ɗan uwanmu kuma masoyi Alhaji Kabiru Haruna Gombe, wanda ya rashin mahaifiyarsa, wanda mun so mu je har can Gombe, kuma dai Allah bai sa tafiyar ta samu ba, amma ga shi Allah ya kawo mu wannan babban guri domin mu same shi mu masa gaisuwa. Muna addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. Kuma kamar da kuka gani, ga babban malaminmu wanda shi ma ya taho daga nisan duniya domin ya tare ni da jama'a da muka zo da su a wannan ofis nasa da kuma wannan studio. Wannan studio ta Manara TV da kuma rediyo da muka riga muka shiga muka gani, guri ne wanda yake gashi gwanin sha'awa, an ƙawata shi kuma ana gudanar da tsare-tsare na musamman domin al'umma, musamman musulmi a wannan ƙasa da ma duniya gabaki ɗaya. Muna kira ga dukkanin al'umma da su rinƙa sauraron wannan gidan rediyo da talabijin, domin na tabbata akwai abubuwa da yawa na harkar addini wanda za a iya koya, da ma hikimomi da dabaru na zaman duniya, da abubuwa da yawa wanda suke za su taimaka wa al'umma. Mun dama shi sa ake gina irin wannan wurare. Saboda haka ina yaba shugabanni da suka ga ya dace a cikin irin ɗan abin da Allah ya sa suke samu, suka ware ga babban masallaci can na Juma'a, ga wannan babban studio na talabijin, ga na rediyo, ga gurare daban-daban wanda suke suna taimakawa musamman a harkokin addinin musulunci. Saboda haka shugabanni kun cancanci yabo, kuma ya kamata lalle ku tsaya sosai a ci gaba da yin abin da ya kamata. Musamman kuma muna labari na makarantu da ake yi, jami'o'i wanda ake yi a Jigawa, Hadejia, da kuma wacce ake a Shinkafi a jihar Zamfara. Muna fata in kun gama ku ci gaba da yaɗa irin wannan abubuwa, domin shi ne zai inganta rayuwar matasanmu. Matasa suna da matuƙar muhimmanci a harkar rayuwa ta ƙasa ta duniya ma gabaki ɗaya. Saboda haka muna kira ga dukkanin su kansu matasa da su tsaya wajen harkar ilimi, su tsaya wajen harka da sana'o'i na riƙe kai, da kuma kiyaye abubuwa marasa kyau kamar shaye-shaye, kamar abubuwa wanda suke addini, al'adarmu da dukkanin abubuwa suka hana, domin ya kasance sun zama alfahari a gurinmu. Mu kamar yadda muke ta ƙoƙari, mu ma mu zama alfahari, mutanen masu mu zama alfahari a gare su. Saboda haka mun gode jama'a, assalamu alaikum.